بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Sa'ih, Allah ya kara masa yadda. Na'am.
نعم. قال الشيخ جلال الدين السيوطي رضي الله عنه في مؤلفه الذي ترجمه بالإعلام بحكم عيسى عليه السلام.
Na'am. Yake cewa Jalaluddini Imam Suyuɗi, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa a cikin talifinsa wanda ya masa tarjama da Al'ilamu bi hukumi Isa alaihi salam.
إذا نزل يجتمع بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi Imam Suyuɗi yake cewa Annabi Isa a yayin da ya sauko, kamar yadda ya tabbata nassoshi na shari'a cewa Annabi Isa zai dawo a ƙarshen duniya. To shi ne Imamu Suyuti yake cewa a yayin da Annabi Isa ya dawo, to zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلا مانع من أن يأخذ عنه ما احتاج إليه من شريعته.
Yake cewa to in dai kamar yadda malamai suka tabbatar, shi Imamu Suyuti yake faɗa cewa zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe ba in dai har zai haɗu da shugaba, to babu abin da zai tsare a ce zai karɓi wani abu daga gurin shugaba, abin da ya zamo yana buƙatarsa na shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu abin da zai tsare wannan. Wadda wannan yana kawo ma ne don kan fahimci cewa faɗin da ya kawo ma a baya cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya masa talqinin istighfari da salatin Annabi da kuma la ilaha illallah. Kaga wannan shine dariƙa. To yana kawo ma hujjoji da wanda za su dafa wannan faɗin na cewa wannan ba abu ne sabo a cikin shari'a ba. Yawan malamai da yawa sun tabbatar da haka. Shine dalilin kawo wannan faɗi da shi da ya kawo a nan wajen faɗi na Annabi Isa. Na'am.
ما نصه السادس.
Ya ce abin da ya nassanta shi na uku.
أن جماعة من أئمة الشريعة نصوا على أن من كرامات الولي أنه يرى النبي صلى الله عليه وسلم ويجتمع به في اليقظة.
Yake cewa na uku, cewa jama'a daga cikin shugabanni na shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nassanta cewa yana daga cikin karamomi na waliyi, cewa waliyi Allah ya masa karama ya girmama shi da ganin shugaba alaihi salatu wassalam.
ويجتمع به في اليقظة.
Har ma ya haɗu da shi a cikin halin ya ƙaza ƙuru-ƙuru. Wannan Allah yana iya yana zaɓar bayinsa yi musu haka. Wanda shi Imamu Suyuɗi akwai risala da ya faɗi wannan ko? Yawwa, shi ma da kansa ya faɗi daga cikin irin baiwar da Allah ya masa cewa ganinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan so 70. Ya faɗa haka. Daga cikin rijalu akwai wanda Allah kamar shi Umar Lukuti, kaga shi ma ya faɗa haka. Daga cikin yana tahaddusu da ni'imar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa. Daga cikin irin abun da Allah ya bashi ya faɗi ganinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk ya faru ga yawa da yawa daga cikin bayan Allah. Yawa ganinsu ga shugaba alaihi salatu wassalam. Na'am, Allah kaka haramta mana haka, Allah ka ba mu haka.
آمين آمين. ويأخذ عنه ما قسم له من معارف ومواهب.
Na'am, shikenan sai ya karɓa daga shugaba alaihi salatu wassalam abin da Ubangiji ya raba gare shi na ma'arufu da mawahibu, abubuwa na sanin Allah da kuma abubuwa na baye-baye.
وممن نص على ذلك من الشافعية ومن أئمة المالكية القرطبي وأبي جمرة وابن الحاج في المدخل.
Ya ce daga cikin wanda ya nassata a kan wannan minan shafi daga cikin Shafi'iyawa, haka nan kuma daga cikin shugabannin Malikawa shine akwai Ƙurɗabi. Na'am, da kuma da Ibn Abi Jamrata Wa Ibn al-Hajji a cikin littafin sa Madkhalu.
وابن أبي جمرة انتهى المراد منه بلفظه.
Na'am.
وحكي أيضا.
Na'am.
وحكى أيضا عن الشيخ جلال الدين السيوطي رحمه الله.
Hakanan shi dai Jalaluddin Imamu Suyuti ya hakaito, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa
الذي ترجمه بتنوير الهلك في إمكان رؤية النبي والملك.
wanda wanda ya masa tarjama da Tanwirul Hulak fi imkani ru'yatin nabi wal malak.
نعم. رؤية النبي والملك.
Na'am, fi imkani ru'yatin nabiyya wal malak. Na'am.
القول بإمكان رؤيته صلى الله عليه وسلم يقظة.
Na'am, yake cewa magana akan faɗi ga yiwuwar ganin shugaba alaihi salatu wassalam a ya ƙaza.
كذلك عن الشيخ أبي بكر بن العربي المالكي
Ya ce haka nan wannan ya tabbata a gurin Shehu Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu, wannan ya tabbata gare shi shi ma
في كتابه قانون التاويل.
a cikin littafinsa Ƙanun Ta'awili.
وذكر في الجيش الكبير.
Kuma in ka duba faɗin mazala da yake cewa mara ani fil manami fa sayrani fil yaqaza, to ai wannan ya isa ma kawai. Hadisi ingantacce, mazala yake cewa duk wanda ya ganni a cikin bacci, duk wanda ya ganni a cikin bacci, to da sanni zai ganni a yaƙaza, a ƙuru-ƙuru. Ya ƙazatu kaga biddin naumi kenan. Yawa, ya ƙaza shine kishiyar bacci. Wanda ya ganni a cikin bacci, da sannu kuma zai ganni fil ya ƙaza, a cikin halin ya ƙaza. Yawa, to wannan kaga duk ya rinjaye ma duk wani faɗi da za a kawo. Yawa, na yiwu cewa ana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam ko a cikin halin bacci ko a cikin halin ya ƙaza, da kuma faɗinsa a cikin hadisi fitacce da yake cewa man ra'ani faqad ra'a al-haqqa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gani haƙiƙa ya ga gaskiya. Yana cewa fa inna shaytana la yatamassalu fi surati, domin shaydan baya tamassuli a cikin surata, ba iya hotontuwa yi kama da surar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shaydan baya yin haka.
وذكر الجيش الكبير اللقاني رحمه الله تعالى على اتفاق الحفاظ على جواز رؤيته صلى الله عليه وسلم في اليقظة والمنام،
Na'am. Na'am. Haka nan an ambata a cikin Ajjeshul Kabir daga cewa Laƙani rahimahullahu ya hakaito haɗuwar su huffazu akan halaccin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam fili ya ƙazata a cikin halin ƙuru-ƙuru da kuma wal manami, da kuma cikin bacci.
وأنهم لم يختلفوا في ذلك،
Yake cewa ba su yi saɓani a cikin wannan ba.
وإنما اختلفوا هل يرى الرائي ذاته الشريفة حقيقة أو مثالا يحكيها.
Inda suka yi saɓani cewa shi mai gani yana ganin zatin shugaba ne a haƙiƙa, ko kuma a yana ganin kamar wani tashakkuli ko wani surantuwa ne na ruhi, shine an kama alimul misali da ake suranta masa ya dinga gani, ko ku haƙiƙa zatin ya gani. Yace to annan ne malamai suke saɓani akan haka.
فذهب إلى الأول جماعات،
Yake wasu jama'a sun tafi akan na farkon.
وذهب إلى الثاني القرافي والغزالي.
To kamar Imamul Ghazali da Ƙarrafi sun tafi kuma akan su kuma na biyan.
وذكر هذا الاختلاف السيوطي في تنوير الهلك.
Hakanan shi ma Imamu Suyuti ya faɗi wannan saɓanin. To amma abin da za ka duba, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ai ba irin kowa ba ne.
في تنوير الهلك.
Yawwa, inni lastu ka mislukum, inni lastu ka hay'atukum. Yawwa, manzo Allah ba irin kowa ba ne. Su zawatu na annabawa ba irin sauran zatoci ba ne. Ya tabbata a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga annabawa, ya ga Annabi Musa yana yin sallah a cikin kabarinsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslimu. Manzo Allah a daren Isra'i ya haɗu da annabawa a sama har ya yi magana da su. Yawwa, ya faɗa ya ga Annabi Isa da sauran annabawa. Yawwa, kuma haƙiƙan su ɗin ne dai kuma. Yawwa, kuma ga su duk sun koma zuwa ga Allah, ma'ana sun yi wafati. Yawwa, to saboda haka ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama kakkan mutum ya dinga suranta abin da irin shi yadda yake, alamari ne na Allah, zatocinsu ba irin na kowa ba ne. Yawwa, zato barantana zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane mutum, wane mutum ba zai zama irin zatin kowa ba. Ina, wane mutum. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وفصل القاضي أبو بكر بن العربي فقال:
Yake cewa alƙadi Ibn Abubakar Ibn al-Arabi ya rarrabe, yake cewa
رؤيته صلى الله عليه وسلم بصفته المعلومة إدراك على الحقيقة.
Yake cewa ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam da siffarsa wadda take sananniya, kamar wadda ta zo a cikin hadisi, kyakkyawan fuskan nan tasa mai kwarjinin nan, ya ce to wannan riska ne a bisa ga haƙiƙa, haƙiƙar abin ka gani, inji shi Abubakar Ibn al-Arabi.
ورؤيته على غير صفته المعلومة إدراك للمثال.
Ya ce to kuma ganinsa a bisa wata siffa wadda ba ma'alumiya ba, ba irin wadda ta zo a cikin su kamar a cikin hadisai ba da asaru, to ya ce wannan kuma riska ne lil misali, kamar wani tasawuri ne na ruhaniya, yawwa, ba wai haƙiƙa ba ne. Abin da ya faɗa kenan, Allahu alamu.
وهذا الذي قاله في غاية الحسن.
Ya ce to wannan abin nan da ya faɗe shi yana cikin wato matuƙa na kyawu abin da ya faɗa ɗin.
قال يعني السيوطي رحمه الله تعالى:
Ya faɗa yana nufin Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda.
ولا يمتنع رؤية ذاته الشريفة بجسده وروحه.
Ya ce ai ba abin da zai tsare wato samun ganin zatinsa wanda yake maɗaukaki da jasadinsa da kuma ruhinsa, sai a gani. Wannan ya tabbata a ga zatinsa a cikin a ga ruhinsa, wannan sai a gani. Yawwa, tunda har ya tabbata cikin hadisi in an yi gaisuwa ga manzon Allah yana ji a ko'ina kake a faɗin duniya. Yawwa, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummatis salam. A cikin hadisin Nisa'i, Ubangiji yana da mala'iku masu yawo a ban ƙasa, yuballighuni an ummatis salama, suna isan mun da gaisuwa ta ga al'ummata, duk wanda ya gaishe da manzo Allah, manzo Allah zai ji. Yawwa, to kaga zatin da ya zamo yana ji, yana jin gaisuwa da ake ma daga kaunu, ai zai iya yiwuwa kuma a gan shi. Yawwa, alhalin yana cikin raudarsa, amma kuma a ko'ina kuma to a zatin da duk wanda ya mutu a cikin kabari yake ganinsa, ake tambayarsa ga manzon Allah. Yawwa, gashi a lokaci ɗaya sama da miliyoyin mutane, dubunnan mutane za su mutu, amma kuma kowa zai ga wannan zatin, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Asma'u. Yawwa, inna yuqalu ma almaka bi hadha rajul, ko kuma inna ma tusaluna fil qabr anni, za a tambaye ku game da manzon Allah, mutum ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga zatin da ya zama ya karɓa ka, to ai ganin sa kuma babu mamaki ga wanda Allah ya yi wa baiwa ga hakan. Allah kai mana baiwa da hakan.
وذلك لأنه صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء أحياء ردت إليهم أرواحهم بعدما قبضوا.
Domin cewa ya ce domin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da ragowar annabawa ai rayayyu ne, ana juyan musu da rawukansu zuwa gare su bayan kuma an karɓi rayukan nasu. Ubangiji yana juyo musu da rayukansu. To wanda yake wali ma na Allah, ke bataccen wali yake iya wafati sai Allah ya nuna mutum, balantana wannan zati na manzon Allah wanda ya fifici kowa, kowane zati. Na'am.
وأذن لهم في الخروج من قبورهم والتصرف في ملكوت العلو والسفلي.
Ya ce kuma Ubangiji ne ya ne musu izini da su fito daga cikin kabarukansu su jujjuya a cikin malakutul ulwi da sufuli.
وقد ألف البيهقي جزءا في حياة الأنبياء.
Ya ce Imamul Baihaqi ya yi talifin wani yanki a cikin rayuwar annabawa.
وقد ألفنا فيها جزءا لطيفا.
Duk da zancen Suyuɗi ne ya ɗauko, yake cewa in ji Imamu Suyuti ya ce mu ma mun yi talifi a cikin rayuwar annabawa ba da maƙubdu, mun yi talifi na wani yanki wanda yake laɗifi. In ta hal muradu minhu bi lafzihi. Alhamdulillah.